Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Amana. Wanda marubuciya Momin Minal ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A'a, 'yar amana, kar ki ƙara tambaya ta komai. Iyakacin abin da na sani kenan, amma in kina da wata tambaya za ki iya yi wa baffanki domin shi ya dace ki yi wa, kin ci 'yar albarka. Haka dai na biya karatuna mai yawa a gurin malam. Har ya min ƙari inda malam yake ta yabo na akan ƙoƙarina. Har aka tashe mu na dawo gida, amma Gwaggo ba ta dawo ba. Gashi ba komai a gidan sai ruwa. Ga uwar yunwar da take addaba ta. Haka na nemi guri na zauna na yi tagumi domin kuwa Gwaggo ta rufe ɗakinta da ɗan mukulli. Gashi Baffa bai dawo gida ba sai yamma lis. Wani tunani ne ya faɗo min, da haka na tashi na nufi ɗakin Baffana ko zan samu wani abun na ci. Amma mai ɗakin wayam yake ba komai sai kayayyakin Baffana. Sai ₦50 na gani a kan teburin Baffa. Yi ne kamar na ɗauka, amma sai na fasa saboda ina tsoron kar Baffana ya dawo yana nema. Haka na nufi akurkin ɗaki na mai kama da madafi. Na nemi guri na raɓe domin kuwa jikina har rawa yake yi saboda yunwa.
Gwaggo ce da ƙawarta Asabe a gaban malamin tsubbu, inda Gwaggo ta masa bayani akan so take a rufe bakin Baffa da ma kowa akan 'yar amana, domin kuwa so take ta ringa kawo mata kuɗi kar kowa ya magana. Kuma tana so kalmar bazawara ta bi ta har abada, domin kuwa ba ita ba yin aure, sai dai ta tabbata a nemo mata kuɗi. Kuma a sanya mata tsoron duk wani ɗa namiji ko da kuwa zai ce yana son ta. To ta ce ita bazawara ce kuma ba za ta sake aure ba. Malamin kuwa ce mata yayi an gama, in dai wannan ai ƙaramin aiki ne, ke dai kawai ki zuba kuɗi ki yi tafiyarki, daga gobe za ki fara ganin aiki. Haka Gwaggo tana murna ita da Asabe ta zuba wa malam kuɗi zabbin Baffa da ta kama ta siyar, sannan suka yi wa malamin tsubbin godiya suka bar gurin. Abdul Jabbar ne kwance a ɗakin shi a kan gadon sa ya rigingine yana kallon sama. Daga shi sai gajeren wando. Fina ce ta shigo cikin ɗakin. Cikin gayunta tana wani yatsuna, kallo ɗaya Abdul Jabbar ya waigo ya mata ya kawar da kanshi gefe. Ita ko Fina wani yar ta ji a jikinta kawai sai ta ji tana buƙatar mijin nata. Don haka ta sauke labulaye ta kashe wutar ɗaki ta ƙara gudun AC, sannan ta cire duk wani kayan jikinta ya rage daga ita sai pant. Hawowa kan gadon ta fara wasa da gashin da ke kwance a ƙirjin Abdul Jabbar. Yana jin ta amma ya yi banza da ita. Haka ta yi ta masa wasa amma ya ƙi ko motsawa. Sannan ta ce haba don Allah, mutum sai ka ce dutse. Banza ya kuma mata. Bakin da ta kai saitin nashi za ta haɗe amma ya ture ta can gefe. Ya mirgina abinsa ya yi fulo ya runguma fulo ya rubda ciki. Kukan shagwaɓa Fina ta sa ta ce haba don Allah wani. Saboda ka ga ina son ka shi yasa kullum burinka ka wulaƙanta ni. Kwata-kwata baka damu da haƙƙina ba da ke kanka. Ba ka ma tsoron Allah ya kama ka da haƙƙina a kanka. A fusace Abdul Jabbar ya juyo ya ce wane haƙƙinki ne a kaina Nafisa? Bacin baki damu da ni ba, baki san ki kwantar min da hankali ba. Ba ruwanki da ina cikin damuwa ko bana ciki. Ke dai kullum kina liƙe da mom. Ita mom ɗin haka kika ga tana yi wa daddy? Ki duba mana ki gani Nafisa. Ai ko kuna tare da mom in dai ta ga daddy ya shigo barin komai take yi ta bi shi. Ita ma tsohuwa kenan balle ke mai jini a jiki. Saboda kin raina ni baki san mutunci na ba Nafisa. In ma ina da buƙatar ki ba yarda kike yi ba sai kin ga dama. Sai dai in ta ciyo ki shine zaki zo min, to ki sani ni ba dabba ba ne, mutum ne kamar kowa. Don haka ki kiyaye ni, ki san abin da kike yi Nafisa. Amma wani ai ka san dai ni a gidanmu ban san wahala ba, kuma da kake cewa mom tana kula da daddy, maybe dama ta saba da wahala ne tun a baya. Amma ni ba 'yar wahala ba ce, kuma kar ka ƙara ce min Nafisa, ba na son wannan sunan ƙauyen. Ka kira ni da Fina ko ka saka min suna. Oho, sai yanzu na gane. Wato a gidanku ba a kula da haƙƙin miji shi yasa ke ma baki iya ba ko? To wallahi bari ki ji, aure zan ƙara domin kuwa ina da 'yan mata da yawa da suke sona.
Wani ihu Fina ta ce, wallahi baka isa ba, ƙarya ne. Ni Fina na fi ƙarfin kishiya har abada. Dole ne ka zauna da ni Abdul ni ɗaya har ƙarshen rayuwarka. Kuma kar ka sake ka ƙara zagin gidanmu, na gaya maka. Au, wato abun ba daɗi ne kuma kika nemi ki zagi gidanmu, kuma ƙarin aure ba fashi. Muddin baki gyara halinki ba.
Tashi yayi ya shiga bayi ya rufo ƙofa ya sakawar kanshi ruwa, ita ko Fina dolenta ta mayar da kayanta ta bar ɗakin. Tana cika tana batsewa.
Wane ne Abdul kuma wace ce Fina? Alhaji Ashiru shi ne asalin mahaifin Abdul. Alhaji Ashiru ya kasance ɗan kasuwa ne mai rufin asiri iya gwargwado a cikin garin Kaduna, amma shi Bafulatani ne. Neman kuɗi ya sa ya fito daga rigarsu ya sauka a cikin garin Kaduna. Ya fara kasuwanci ne a kasuwar Trade Fair da ke Kaduna, inda yake kasuwanci ɗan kunnaye tare da wani mai gidansa Inyamuri wato Igbo. Kuma mai gidan nasa yana da amana har da ya yaye Ashiru ya buɗe mishi wani shagon. Wannan shine asalin arzikin Ashiru, inda shagonsa ya ta haɓaka har ma ya buɗe wasu shagunan nasa na ƙashin kansa, shi ma ya zuba yaransa. Har ya haɗu da wata yarinya mai suna Murjanatu, inda suka fara soyayya gadan-gadan. Domin kuwa Murjanatu akwai son abin duniya, gashi kuma ta ga Ashiru yana da rufin asiri ba laifi. Don haka ta yarje mar ya isa da iyayenta. Dama su biyu ne a gidansu, ita da ƙanwarta Karima. Tuni Karima ta samu miji, kawai Murjanatu iyayen suke jira su haɗa aurensu da ita. Amma ita ta tsaya ruwan ido. Don haka tana kawo Ashiru ba ɓata lokaci ya je rigarsu ya turo manyansa aka yi maganar aure. Hatta sadaki duka iyayen Murjanatu sun karɓa. Sati 2 aka sa ranar bikinsa, ai kuwa lokaci na yi aka sha bikin Ashiru da Murjanatu, Karima da Halliru, inda kowacce aka kai ta gidanta, sai dai Karima tana da kishiya domin mijinta yana da uwar gidansa. Kuma mutumin mai kuɗin gaske ne. Murjanatu kan kuwa can ta tare da angonta Ashiru, inda suka yi ta ɓarzar soyayya. Bayan shekaru 2 da aurensu ta haifi yaronta Abdul Jabbar. A lokacin arzikin mijinta ya haɓaka, inda ta fara hulɗa da matan manya. Don Murja akwai son yin ƙarya. Inda ƙanwarta Karima kuwa tana can tana ta shan wahalar kishiya, don Karima sam ba ta da hayaniya. Shi yasa Alhaji Halliru yake matuƙar son ta. Amma uwar gidansa Nuratu duk ta addabe su kuma ba ta taɓa haihuwa ba. Ga shi ita ma Kariman yau shekara 2 da aurensa amma shiru kake ji. Don haka ya fara tunanin rashin haihuwar daga jikinsa yake. Don haka suka faɗa neman magani. Amma likitoci sun sanar mai da zai haihu, sai dai akwai sauran lokaci kuma ƙwan haihuwarsa bai da yawa. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya har tsawon shekaru 20. Lokacin kuwa tuni Alhaji Halliru ya fitar da rai ga haihuwa. Ita ma uwar gidansa haka, ita dai Karima tana ta addu'a. Sai dai ta ɗau son Abdul Jabbar ta ɗora wa ranta don tana ji tamkar ita ta haife shi. Shi ya sa rabin zaman Abdul Jabbar ma a gidanta yake, inda yanzu ya zama saurayi ɗan shekaru 20 a duniya. Yaro mai tarbiyya da shiga rai domin innarsa Karima sosai ta tarbiyyantar da shi, ga kuma uwa uba ilimi. Inda yake karatunsa akan harkar bincike har aka tura shi ƙasar Amerika ƙaro ilimi. Innarsa Karima ita ta tsaya masa akan komai har ya bar ƙasar. Bayan tafiyarsa ne Alhaji Halliru ya ɗauki matarsa Karima suka wuce ƙasar Egypt. Domin kuwa ta ce mai tana mafarkin ta haifi jariri amma ana binta za a kashe ta, da ita da jaririn. Don haka Alhaji Halliru ya ƙara kwaɗaituwa da haihuwa. Don haka ya ɗauki matarsa Karima suka wuce Egypt don a sake bincika lafiyarsu. Suna isa ƙasar Egypt kuwa ba ɓata lokaci aka duba lafiyarsu a ƙasar. Watansu 3 a ƙasar Hajiya Karima ta samu ciki. Murna gun Alhaji Halliru kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Haka ya kira waya zuwa Najeriya ya fasa wa 'yan uwa da abokan arziki. Ya fesa wa 'yan uwa da abokan arziki, kowa yana ta murna amma banda matarsa Nuratu. Tana ji ta bazama gidan bokaye akan a musu asiri ya bi su har ƙasar da suke ciki cikin ya ɓare. Amma ina, ta Allah ba tasu ba. Haka Karima ta yi ta renon cikinta cikin ƙoshin lafiya, kuma ita ma a lokacin ne Hajiya Murja ta ƙara samun wani cikin da har ta fitar da rai. Bayan wasu watanni Karima ta haifi 'yarta mace a Saudiyya tamkar Balarabiya don kyau. Tana kama da uwarta amma ta fi uwarta kyau da haske. Murna kuwa gurin Alhaji Halliru kamar ya yi yaya. Satinta ɗaya da haihuwar suka bar Saudiyya suka nufi Amerika.
Wajen Abdul Jabbar. Sosai Abdul Jabbar ya murna ganin su, inda ya rungume jaririyar yana jin soyayyarta mai ƙarfi a zuciyarsa. Kwanan su 2 a Amerika suka nufi gida Najeriya. Inda washegarin dawowarsa Hajiya Murjanatu ita ma ta haifi jaririyarta. Nan dai dangi ya kacame da murna, inda suka yanke shawara akan a haɗe sunan Murjanatu da Karima. Haka kuwa aka yi, inda Alhaji Halliru ya taɓarin kuɗi har ana gobe suna, inda ya wa jaririyarsa huɗuba da Faɗimatu. A daren ne bayan Alhaji Halliru ya gama yi wa ‘yarsa huɗuba ya tafi ya kwanta, Karima ita ma ta kwanta. Kawai sai ta ji murya ƙasa-ƙasa a bayan windo ɗinta. Nan fa ta kasa kunne ta ji muryar kishiyarta tana cewa nan shi ne ɗakinta. Ƙofar ɗakin tana ta gaba. Ina so kafin gobe a daren nan ku kashe jaririyar nan. Kai har ma ita uwar, don ba na so zuwa gaba ta sake haihuwa da shi. An gama ranki ya daɗe, suka ce. Ko da gari ya waye haka aka nemi Karima da jaririyarta aka rasa. Nema iya nema an yi amma ba labari. Nan fa hankalin kowa ya tashi. Ba ya ma Alhaji Halliru. Abu kamar wasa ya zama gaskiya, ƙarshe sunan ba a yi shi ba har na Murjanatun, domin kuwa kowa yana cikin tashin hankali. Kawai dai aka raɗa wa jaririyar Murjanatu sunan Ikram. Haka suka yi ta nema amma shiru ba labari. Ƙarshe dai Alhaji Halliru har ya faɗi rashin lafiya, tun daga ranar bai ƙara lafiya ba. Ai kuwa Nuratu ta ci gaba da wadaƙa da dukiyarta da dukiyar sarranta. Bayan shekaru 2 da faruwar haka kuwa Abdul ya dawo ƙasarsa Najeriya da murnarsa don ya zo ya ga ƙanwarsa ta wajen innarsa Karima, domin yana son yarinyar sosai. Amma me ya iske wannan mummunan zancen na an nemi innarsa da jaririyarta an rasa ta sama da ƙasa. Sosai Abdul Jabbar ya shiga tashin hankali don har sai da ya kwanta jinya na kwanaki 2. Bayan ya samu lafiya ne shi ma da kansa ya shiga neman innarsa, amma ya rasa ta ɓat. Ƙarshe dai dole suka haƙura suka ci gaba da addu'a. Yanzu kam sosai Hajiya Murjana take fantamawa don arzikin mijinta ya ƙara haɓaka, don haka take hulɗa sosai da matan manya. Inda a yanzu babbar ƙawarta ita ce Hajiya Zubaida. Matar wani ƙusan gwamnati ne wanda mijin Hajiya Zubaida, Alhaji Halliru, yana da kuɗi, ya yi kuɗi har ya ƙoshi da kuɗi, inda suke da ‘yarsu guda ɗaya Nafisa, wadda suke kiranta da Fina. Gata sosai suke nuna wa Fina, sun sakar mata komai, abin da take so shi take yi ko a gida ko a waje, ba mai kwaɓarta. In dai Hajiya Murjanatu ne da Hajiya Zubaida suke da wani nufi a zuciyarsu na haɗa yaransu aure daga zarar sun gama karatu, wato Fina da Abdul Jabbar. Shi ko Abdul Jabbar saboda baƙin cikin rasa innarsa ya kasa zaman Kaduna. Ya koma Abuja ya ci gaba da karatunsa a kan harkar SS. Har aka ɗibi shekaru sannan fa ya shigo Kaduna, shi ma kuma wani aiki ne ya shigo da shi domin yin bincike a kan wasu ƙusoshin gwamnati. Ciki kuwa har da Alhaji Halliru Maina, mahaifin Fina. A ranar da ya gane mom ɗinsa tana da alaƙa da gidan Alhaji Halliru Maina, a ranar da ya gane tana da alaƙa da gidan Alhaji Halliru Maina, a ranar ya nemi zai bi ta gidan. Ai kuwa ta ji daɗin hakan, dama tana so ta masa zancen Fina. Don haka ta yarje masa ya bi ta. Shi ko don ya gudanar da bincikensa da kyau ya nemi zuwa gidan. Sai dai me, zuwansa gidan ke da wahala. Fina ta ɗaura ido a kansa ta ce duniya ba wanda take so sai shi. Ai kuwa iyayen sun yi murna don ba ɓoye-ɓoye Fina ta furta abin da ke ranta, shi kuwa Abdul Jabbar ji ya yi ya tsane ta. Haka dai ya bar gidan cikin ƙunci. Binciken ma bai iya yi ba, abu fa kamar wasa magana ta zama babba, domin kuwa da gaske Fina ta ɗana wa iyayenta, ta tada wa iyayenta hankali akan Abdul Jabbar take so. Nan fa magana ta yi ƙarfi gurin manya, inda shi kuma Abdul Jabbar ya ƙi yarda. Nan fa ya ga fushin mom ɗinsa muraran, don har cewa ta yi in bai auri Fina ba sai ta tsine mai. Don haka a ranar ya sha kuka, don shi sam Fina ba ta daga layin matan da yake so. Shi ya fi son mace mai ilimin addini da na boko. Sai dai ita Fina sam ba ilimin addini a gare ta sai na boko kaɗai. Don rabin rayuwarta ma na Turai ne. Ga shi dadinsa shi mutum ne ba mai son hayaniya ba, don haka dole ya yarda ya auri Fina ba don yana son ta ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata.
Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.